Harkokin sai a hankali.
Wannan muryar ta wani matukin babbar mota ce da ke dakon albasa daga Nijar zuwa ƙasashen Cote d'Ivoire da Ghana. A bidiyon da ya naɗa a kan hanyar su ta dawowa gida, ana ganin gawawwakin wasu manyan tireloli da suka ƙone ƙurmus a bakin hanya a wani jejin Burkina Faso, wanda ke ɗaya daga cikin yankuna mafi haɗari a ƙasar mai fama da matsalolin tsaro, inda 'yan makonnin nan 'yan ta'adda suka bullo da salon ƙona motocin matafiya. A wannan karan abin ya ritsa da tirelolin albasa sama da 10 mallakar 'yan Nijar. Lamarin da ya tada hankalin shugabannin ƙungiyoyin manoma da masu kasuwancin albasa irin su Alhashi Mustapha Kadiri Sarkin Abzin.
Abun ya yi yawa, hankalinmu ya tashi cikin ƙasa nan Nijar da waɗancan da muke kaima oro awo sai waɗanda muke kaima albasan nan. Muna roƙo ga Allah ya ba gwamnati, ya ba ta dama da ta yi ƙoƙarin da ta kashe mana waga hitina. Albasan da take hita ƙasar Nijar in ya zamanto ba ta kai inda za ta balle mu saida ta mu samu abin da ya kamata mu samu, babbar hitina ce gare mu. Ku 'yan albasa waɗanda an kai ma ga asara, Allah Ubangiji Sarkin Sarauta ya kare ku da kanku tukuna, ya kare arzikinku.
Ko da yake a wannan karan mutanen da suka aikata wannan ɗanyen aiki ba su taɓa direbobi da yaransu ba, gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jigila ta Itan a ta bakin kakakinta ga Mace Muhammadu na cewa yanayin da ake ciki a tsakanin Nijar da ƙasashe makwabta irin su Burkina Faso da Mali masu fama da mamayar mayaƙan jihadi abu ne da ke barazanar jefa direbobi zaman kashe wando.
Yau ba mu san iyakan abokanmu, 'yan uwanmu direbobi wanda an ka halbi, wanda an ka ƙone, ba su ci ba su sha ba. Talaka kana neman abincinka, kowane sati sai an ce an kashe direba kaza, an ƙone mota kaza, an sace mota kaza. Yanzu nan ga mata da yara na direbobi sun yawa, sun muna yawa, ba mu san ma da za mu yi.
Ganin yadda matsalar ta fara ta'azzara ya sa manoma albasa da masu motocin dakon albasar zuwa kasuwannin ƙasashen waje suka soma waɗannan kiraye-kiraye.
Muna roƙon ma'aikanta na ƙasashen ga uku su ɗauki matakai ƙwararru wanda za su kare lahiyar direbobi, za su kare kuma arziki 'yan kasuwa da masu motoci. Abu ne da ake iya yi. Yan ka sa tsari tsakanin Niger da Mali, tsakanin Niger da Burkina, ana iya sa escort da saboda a kare.
Duk wanda ya ji wanga zance da Allah muna roƙo ne ya roƙi Ubangiji Allah Ubangiji Sarki Sarauta ya kare albasa, ya ba gwamnati dama yadda za ta yi ta kare 'yan albasa daga 'yan ta'adda.
Wannan ba shi ba ne karon farko da 'yan ta'addan yankin Sahel da barayin kan hanya ke afkawa matafiya akan hanyoyin da ke tsakanin Nijar da Burkina Faso da Mali, inda suke ƙona motoci wani zubin har ma da lodin fasinja ko na kayan da suke ɗauke da su.